Sani cewa Allah ta'ala yana da hanyoyi da yawa da yake jarraba mutane masu imani, kuma cewa idan mun yi imani Allah zai jarrabe mu. A ƙur'ani rantsuwa ma Allah ya yi a ayoyi da dama. Misali daga cikinsu ga Bakara aya ta 155, 156, 157. Min babil misal cewa ya yi wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce wala nabluwannakum, wallahi tallahi billahi tabbas za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro da yunwa da kuma tauyewa daga cikin me dukiyoyi da rayuka da amfanin gona. Sai Allah ya ce ka yi bushara ga masu haƙuri, wanda duk lokacin da Allah ya jarrabe su suna cewa mu ɗin nan daga wurin Allah muke, shine mahaliccinmu, kuma zuwa gare shi za mu koma. Masu wannan siffa akwai tsira da aminci a gare su daga wurin Allah, kuma su ne mutane shiryayyu. Allah ta'ala duk yadda muka yi imani Allah zai jarrabe mu. ‘Yan uwanmu mutanen Maiduguri da ƙaramar hukumar Jere, a yi haƙuri don Allah, a karɓi hukunci da Allah ya yi, a nemi lada a wurin Allah. ‘Yan uwanmu da muka rasa mu yi fatan Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Mu tuna hadithi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ke bayyana mana daraja ta mutumin da Allah ya ɗauki rayuwarsa a cikin ruwa. Jama'a da dama sun rasu a cikin wannan flood ɗin da ya faru, ambaliyar na ruwa. Hadisin manzon Allah ce ash-shuhada khamsatun, mutane guda biyar duk inda ka ji labarin su to sun yi shahada a wurin Allah, shahidai ne. Wanda ya shahada a wurin Allah a filin kiyama ko hisabi ba a masa. Kawai idan ya je aljanna yana shiga direct entry ne, ba sai ya yi JAMB ko IJMB yadda aka saba jarabawa a duniya ba. Kawai daga ya je wucewa yake. Daga cikin mutane guda biyar a hadisin Muslim, hadisin iya Bukhari iya Muslim, Muslim ya kawo shi a hadisi na 1917, ya ce al-ghariq, wanda ruwa ya cinye shi, a wurin Allah shahada ya yi. Ba wanda ke fata da begen ya rasa nasa, amma ɗan adam bai wuce lokacinsa. Idan lokacin ya yi Allah ya karɓe mu a matsayin shahidai, to wallahi ba mu yi asara ba. Dukkaninmu yau a nan muna zaune a nan, kowa yana fatan ran da ajalinsa ya yi ya koma wurin Allah a matsayin shahidi wanda ya shahada. Ai ba wanda baya roƙon wannan. So kula ga wannan lokaci idan ya yi babu dabara a wurin Allah. Dukiya da aka rasa a yi haƙuri, Allah zai jarraba mu don imaninmu. Gidaje da muka rasa mu yi haƙuri, Allah zai jarraba mu don imaninmu. Kuma gari na Maiduguri ko jihar Borno ko ma Kanem Borno tun a da tsohuwar daula ne, amma Allah ya sha jarraba ta da jarrabawa kala-kala. Daular a tarihi tana da shekarun da ya fi 2,500. Na daga cikin empires da suka daɗe a duniya kuma suka yi ƙarfi a da. Kanem Borno kuma a lokacin ba a Maiduguri take ba. Ta yi yawo wurare da dama, ta zauna wani ɓangaren Nijar, har wani ɓangaren Libya, ta zauna ɓangaren Chadi, ta zauna a Kukawa, tukunna ta dawo nan inda take a Maiduguri kamar shekara haka 116 ko abin da ya kama da haka. So ta daɗe tana yawo, kuma daula ce tun asali mai ƙarfi, saboda Kanem Borno a matsayinta na daula, malaman Kanem Borno sama da shekara 900 sun karantar a Jami'atul Azhar, wanda kaga amalgamation na Najeriya ma shekara nawa ne gaba ɗaya? Shekara 800 da 'yan kai. Malaman Kanem Borno, hukumar ce Kanem Borno na da embassy a ƙasa irin Tunisia da Italy. Shekara 1000 da ya wuce suna da gidan alhazai a Makka da Madina. So daula ce da ta daɗe da tarihi da kuma ƙarfi. Amma in ka ɗauki shekara 150 zuwa yanzu, jarraba wanda Allah ya masu girma da yawa ne. Na zauna a garin Maiduguri, na zauna a cikin jihar Borno, so abubuwa da dama na san su da ido na. Daga cikin mafi girman baiwa da Allah ya wa garin shine karatun Ƙur'ani.
Shi ne karatun Ƙur'ani.
In ka cire Mauritania da na je irin wasu garuruwa na ga ana karanta Ƙur'ani.
In ka cire Mauritania da na je irin wasu garuruwa daga ana karanta Ƙur'ani.
In na waiwaya baya shekara 35, wanda duka na san a lokacin ina shiga Maiduguri kuma ina zuwa in ɗauki lokaci mai tsawo in daɗe a can.
In na waiwaya bayan shekara 35, wanda duka na san a lokacin ina shiga
Banda wasu garuruwa da na gani a Mauritania, a duk duniya ban taɓa zuwa wurin da na ga ana karanta Ƙur'ani irin yadda ake karantawa a cikin garin Maiduguri da kuma daular ba.
Banda wasu garuruwa da na gani a Mauritania, a duk duniya ban taɓa zuwa wurin da na ga ana karanta Ƙur'ani irin yadda ake karantawa a cikin garin Maiduguri da kuma daular.
Kuma mahaddata Ƙur'ani da da suke cikin Maiduguri, musamman kaman ka ce shekara 20 da suka wuce, har ga Allah in banda a Mauritania bani zato a duk duniya akwai garin da ya tara mahaddata Ƙur'ani masu yawa irin wannan gari ɗin.
Kuma mahaddata Ƙur'ani da da suke cikin Maiduguri, musamman kamar ka ce shekara 20 da suka wuce. Har ga Allah, in banda a Mauritania, ba da zato a duk duniya akwai garin da ya tara mahaddata Ƙur'ani masu yawa irin wannan gari.
Ɗan adam tare yake bai cika 10 ba, amma Allah ta'ala bai yin baiwa wa haddan Ƙur'ani wa mutane da yawa a cikin al'umma sai jama'ar da Allah ya nufe su da rahama.
Dan adam tare yake bai cika. Amma Allah bai baiwa wa haddan Qur'ani wa mutane da yawa a cikin al'umma sai jama'ar da Allah ya nufe su da rahama.
In ba haka ba Allah baya yi.
In ba haka ba Allah.
So don haka abubuwa sun faru da dama a wurin a tarihin ka ɗauki kamar shekara 100 da maybe 40 da ya wuce, ai an samu jarrabawa na wani mutum da ya zo ya ta kashe mutane, ana ce masa na Rabe.
To don haka abubuwa sun faru da dama a wurin tarihi, ka ɗauki kamar shekara 100 da 40 da ya wuce. Ai an samu jarrabawa na wani mutum da ya zo ya kashe mutane, ana ce masa Narabi.
Asalinsa Fadlullah Rabe Az-Zubair shine asalin sunansa.
Asalinsa Fadlullah Rabi Az-Zubair sunansa.
An haife shekara ta 1842.
An haife shekara ta 1800.
Kaga za ka ga kamar shekara 170 da suka wuce.
Kaga za ka ga kamar shekara 170 da asalinsa mutumin Sudan ne, amma ya yi yaƙi, ya yi soja a Sudan, ya yi a ainihin yaƙi a lokacin Sudan da Misira kamar
Asalinsa mutumin Sudan ne, amma ya yi yaƙi, ya yi soja a Sudan, ya yi a ainihin yaƙi a Misira. Lokacin Sudan da Misira kamar ƙasa ɗaya ne. Ya yi yaƙi a wurin. Lokacin da aka hana bautan bayi sai ya ƙetare ya dawo Chadi. Lokacin kuma ɓangaren Kanem Borno ya shiga cikin Chadi.
ana lokacin kuma ɓangaren Kanem Borno ya shiga cikin a shekara ta 1800 kamar da
A shekara ta 1800 kamar da 94 ya zo a lokacin ya auka wa daular da yaƙi.
94 ya zo a lokacin ya auka
Gabanin ya zo an samu saɓani na cikin gida har ya zama sanadin rasuwar shehu na lokacin.
daular da yaƙi. Gabanin ya zo an samu saɓani na cikin gida har ya zama sanadin rasuwar Shehu na lokacin.
Wanda ya karɓi shehun shi akwai wani Shehu Kyari, shi ya karɓa a lokacinsa suka yaƙi.
Wanda ya karɓi shehun shi akwai wani Shehu Kyari, shi ya karɓa a lokacin suka yi yaƙi.
A daidai lokacin daular ƙarfinta ya ragu, sojojinsu ba su wuce guda 80,000 ba.
A daidai lokacin daular ƙarfin ta ya ragu, sojojinsu ba su wuce guda
To a lokacin 80,000 ɗin kaɗan ake gani. A Kanem Borno 80,000 sojoji kaɗan ne lokacin ana declining ne.
To a lokacin 80,000 kaɗan ake gani. A Kanem Borno 80,000 sojoji kaɗan ne lokacin ana declining.
Suka tunkare shi da yaƙi, aka tura mutum dubu goma sha biyar suka yi yaƙi da shi, suka yi nasara a kan shi na Rabe.
Suka tunkare shi da yaƙi, aka tura mutum dubu goma sha biyu sha biyar suka yi yaƙi da shi, suka yi nasara a kan shi na Waɗanda suka dawo sojojin sai sa aka yi kowa bulala ɗari ɗari.
Waɗanda suka dawo sojojinsa ya sa aka yi kowa bulala ɗari ɗari. Ya sake shiri a lokacin daular tana ma Kukawa ne ba a Maiduguri ba.
Ya sake shiri a lokacin daular tana ma Kukawa ne ba.
Ya sake shiri na musamman ya zo auka wa daular da yaƙi har ya kama Shehu Kyari a hannu ya yanka shi.
Ya sake shiri na musamman ya zo
Bayan ya yanka shi daular ta watse.
Daular ta watsa.
A lokacin dukkan garin Kukawa sanda ya niƙe shi gaba ɗaya aka rusa komai da komai.
A lokacin dukkan garin Kukawa sanda ya nike gaba ɗaya aka rusa komai.
Ba ma irin yadda za a ce wani ɓangare ruwa ya shafa ba, dukkan daular haka Kukawa ya ƙarar da ita.
Ba ma irin yadda za a ce wani ɓangare ruwa ya shafa ba, dukkan daular haka Kukawa ya shafa.
Da dama daga cikin wanda suke gidan sarauta suka gudu, mafiya yawa suka koma da Magaram a cikin Nijar, wani ɓangare suka koma Mandara, wani ɓangare suka zo jihar Kano, wani ɓangare masu yawa suka koma gari na Kanem.
Da dama daga cikin wanda suke gidan sarauta suka gudu, mafiya yawa suka koma da Magaram Nijar, wani ɓangare suka koma Mandara, wani ɓangare suka zo jihar Kano, wani ɓangare masu yawa suka koma gari na Kanem.
Sai kuma 'yan kaɗan suka watsu irin
Sai kuma ƴan kaɗan suka watsu irin
wururuwa irin na Gaidam haka, wasu suka koma garuruwa irin na Gazargamo, wasu suka ƙetare dai jihohi na North East kala-kala suka koma suka zauna.
na North kala kala suka koma suka zauna.
Sai je kafa daularsa a wani gari, garin Dikwa, ya yi gida shi Alfadil ɗin sai ya ƙwace sarauta a shekara ta 1894 har zuwa 1900.
Sai ya yi gida shi Alfadar sai ya ƙwace sarauta a shekara ta 1800 har zuwa 1900.
A lokacin da yake gina gida da ruwa ya ƙare, mutane yake sawa ake yankawa, ana tara ruwan jininsu da shi ake gini.
A lokacin da yake gina gida da ruwa ya ƙare, mutane ke sawa
Waɗanda suka saura talakawa a Kanem Borno, jininsu da shi ake gina gida.
Waɗanda suka saura talakawa a Kanem Borno, jinin su da jini yake tara.
Jini yake tarawa, an gina katangar gidansa da jini ne gaba ɗaya. Har yanzu gidan yana nan a Dikwa in ba a shekarun nan ya rushe ba, da jini aka gina.
An gina har yanzu gidan yana da
Ya ƙarar da daular, babu gidan da ya bari a tsaye, komai ya rusa shi.
jini aka ya ƙarar da daular, babu gidan da
Har Allah ya kawo jarrabawa. Daga bayan ya kafa daular ya ce duka mutane da suka gudu su dawo zai yafe musu.
har Allah ya kawo jarrabawa. Daga bayan ya kafa su dawo zai yafe.
Mafiya yawa ba su dawo ba, sai dai a cikin gidan sarauta an samu kamar mutum 35 suka dawo, irin Abubakar Garbai da kuma Umar Sanda, Allah ya ji kansu, sun dawo suka zauna da shi har wajen shekara ta 1900, kamar shekara 124 kenan da ya wuce.
Mafiya yawa ba su dawo, sai dai a cikin gidan sarauta an samu suka dawo irin Abubakar Garbai da kuma San Umar Sanda. Allah ya ji su, sun dawo suka zauna da shi har wajen shekara ta 1900
Mutanen Faransa suka yi yaƙi da shi, suka yi nasara, suka kashe shi, ɗansa ya hau sarauta shi ma aka kashe shi.
Ka tura gate ɗin.
So daga baya sai daular ta bar can Dikwa inda ya kaita, daga Kukawa ya rusa ta mai da ta Dikwa wajen 1907, shine kamar shekara 100 da nawa kenan, shekara 100 kamar da
Sai ka auna. Kwana?
Ɗari kamar da goma sha bakwai sai ta dawo inda Maiduguri take.
17, sai ta dawo inda Maiduguri take a yanzu. Kaga wannan jaraba ta ruwa ai bai kai wancan ba.
Kaga wannan jarraba ta ruwa ai bai kai wancan.
A wasu alƙalamai na tarihi ma an samu irin shigen jarrabawa
A wasu alƙalamai na tarihi ma.
An samu ido cikin jarrabawa 1924 na ruwa, sai dai ba daga Alau Dam ba ne, saboda Alau Dam 84 aka fara gina 1986.
1924 na ruwa, sai dai ba daga Alau Dam ba ne, saboda Alau Dam ɗin 1984 aka fara gina shi, 1986 aka kammala. So duka dam ɗin shekararsa 38 da yi, kaga ba zai zama daga can ba.
So duka da shekarar 38, kaga ba zai zama daga sai dai wannan ba a samu tabbataccen
Sai dai wannan ba a samu tabbataccen alƙalumma da suka rubuta ba. Baya ga haka, an samu jarrabawa na Mai Tatsine a garin 1982.
Bayan an samu jarrabawa na Mai Tatsine a garin 1980, za ka ga shekara kamar 42 a nan Dambuwa, a banda Dambuwa, a nan tsallaken gidan mai da Aji suka yi masallaci a wurin, aka yi yaƙi, aka kashe mutane da dama, kamar yadda aka yi Mai Tatsina a Kano, kamar yadda aka yi a jihar Adamawa.
Za ka ga shekara kamar 42 a nan Dambuwa, a banda Dambuwa, a Bulunkutu, a nan Bulunkutu tsallaken gidan mai na Ajib, suka yi masallaci a wurin, aka yi yaƙi, aka kashe mutane da dama, kamar yadda aka yi Mai Tatsina a Kano, kamar yadda aka yi a Gombe, kamar yadda aka yi a jihar Adamawa. Wannan jarrabawa ne, mutane dubbai suka rasu a lokacin.
Wannan jarrabawa ne, mutane dubbai suka rasu a lokacin.
Baya ga wannan, an sake samun jarrabawa hatta na shi Alau Dam ɗin.
Baya ga wannan, an sake samun jarrabawa hatta na shi Alau Dam ɗin.
Ai in ba mu manta ba, 1994 ma an yi shi, kamar 13 ga September.
A in ba mu manta ba, 1994 ma kamar 13 ga September, a lokacin da ya faru ina Maiduguri a lokacin na 1994, shekara 30 da ya wuce.
A lokacin da ya faru ina Maiduguri a lokacin na 1994, shekara 30 da ya wuce kenan ko. An ƙara yin ƙarami kamar 2012 an yi, sai dai bai hatsari irin wannan da yawa ba.
An ƙara yin ƙarami kamar 2012 an yi, sai dai bai hatsari irin wannan da yawa ba.
Wannan yanzu da ya faru a September 2024 shine kusan na uku da ya faru.
Wannan yanzu da ya faru a September 2020 shi ne kusan na uku da ya kuma duka da daga fara gina shi ma zuwa shekara.
Kuma dukka dam ɗin daga fara gina shi ma zuwa yanzu shekara 40 ne. Wanda yake bayyana mana dole mu riƙa taking precautions.
Wanda yake bayyana mana dole mu ga taking precaution.
Bai dace a ce dam da ke da shekara 40 sau uku ana samun jarrabawa a cikinsa ba.
Bai dace a ce da ke da shekara 40 sau ana samun jarabawa.
So dole zama an ɗauki izina, an ɗauki precautions da suka daɗe.
To dole zama izina
Na san akwai National Flood Action Plan da federal da rabi da ya wuce, yana da matuƙar muhimmanci a yi implementing ɗinsa. Akwai National Flood Council da aka yi a ciki, wanda kusan manyan gwamnati dukka suna ciki.
A'a, tura kawai.
Ma'anarsa shine a zama ana taking proactive measures. In abu ba sai abu ya faru ba, a ɗauki mataki gabanin ya faru. To wannan council ɗin, idan za a farfado da ita, bil hakika tana da matuƙar muhimmanci, ya zama duk inda aka ga akwai alama na ambaliya na ruwa, a ɗauki mataki. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta wa 'yan uwanmu da suka rasu, waɗanda suka yi asara Allah ya mayar musu da abin da ya fi wannan alkhairi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kiyaye faruwan wannan nan gaba. 'Yan uwa da dama sun nuna 'yan uwantaka na taimakawa mutanen Maiduguri da ƙaramar hukumar Jere ɗin. Na ga 'yan kasuwa da dama sun tura taimako, 'yan siyasa da dama sun tura, jihohi da dama sun tura gudumawa, kwamiti-kwamiti na masallatai da ƙungiyoyin addini na ga suna ta tarawa, matasa suna nan online suna ta yi.
Jihohi da dama sun tura gudumawa, kwamiti-kwamiti na masallatai da ƙungiyoyin addini na ga suna ta tarawa, matasa suna nan online suna ta yi, duk wanda ya taimaka Allah ya saka masa da alkhairin sakamako.
Duk wanda ya taimaka, Allah ya saka masa da mafi alkhairin sakamako. Wajibi ne kowa a cikinmu ya ga ya ba da wata irin gudumawa.
Wajibi ne kowa a cikin ya ba da wani in kuma mutum zai ya kwatanta yi tsakaninsa da Allah, ya zama an yi don Allah ne ba don wani ya gani ya yaba ba, mu don yadda ka mu'amalanci ɗan uwanka yana cikin jarrabawa, ran da kai ma ka shiga jarrabawa haka za a mu'amala.
In kuma mutum zai ya kwatanta yi tsakaninsa da Allah, ya zama an yi don Allah ne, ba don wani ya gani ya yaba ba, mu yi don Allah. Yadda ka mu'amalanci dan uwanka yana cikin jarrabawa, ran da kai ma ka shiga jarrabawa, haka za a mu'amalance ka. So mu zama jama'a da ke nuna empathy ga 'yan uwanmu a lokacin da suke cikin jarrabawa.
To mu zama jama'a da nuna empathy
Mu ma ran da Allah ya jarrabe mu, sai ka ga irin abin da muka mu'amalance su, irinsa za a mu'amalance mu.
mu ma ran da Allah ya jarrabe mu irin abin da
So da haka mu yi ƙoƙarin ganin mun taimaka. Duk mutumin da ya shiga wannan jarrabawan, ba fa abin da za ka bashi ya mantar da shi ta 100%.
duk mutumin da ya shiga wannan jarrabawa ba
Kawai dai ka nuna masa ne muna tare.
ya mantar da kawai dai ka nuna masa ne muna tare.
Wani ya rasa 'ya'yansa, wani ya rasa iyalinsa, wani dukkan takaddunsa na kasuwanci ya rasa, takaddunsa na makaranta duka ya rasa, wani duk wani muhimmin document ɗinsa ya rabu da shi kenan har abada.
Wani ya rasa wani ya rasa, wani dukkan takardunsa na kasuwanci ya rasa, takardunsa na makaranta duka ya rasa, wani duk wani muhimmin document ɗinsa ya rasa shi ne har abada.
Komai da komai ya rasa. To me za ka iya bashi ya zo ya abin nan?
Komai da komai ya rasa. To me za ka iya bashi ya shiga jarrabawa wanda ruwan da muke nema mu sha Allah ya jarrabe mu shi muke gudu.
Mutum ya shiga jarraba wanda ruwan da muke nema mu sha, Allah ya jarrabe mu shi muke guduwa daga gare shi. Wani akan rufin ɗin gidansa kwanansa 2 ko 3 bai sauka ba, kuma ruwan yake guda, kuma ruwan da in babu shi ba za a rayu ba.
Wani akan rufin gidansa kwanansa biyu, kuma ruwan da yake guda, kuma ruwan da ba za.
Akwai jarrabawan da ya kai wannan?
Akwai jarrabawa da ya kai abin da kuke nema ku sha
Abin da kuke nema ku sha ku rayu, shi ɗin kuke guda saboda ya muku yawa. Wannan ke bayyana mana dukkan wata ni'ima da muke neman ta a wurin Allah, kuma idan Allah ya ga dama iya da hanyar jarraban mara daɗi a cikinta.
shi ɗin kuke. Wannan ke bayyana mana dukkan wata ni'ima da muke neman idan Allah ya ga dama iya da hanyar jarraba mara daɗi.
'Yan uwa mutanen Maiduguri, mutanen Jere, a yi haƙuri.
Yan uwa mutanen Maiduguri, mutanen Jere, a yi haƙuri.
Allah Ta'ala ya ba da cikakken lada. Baya ga wannan, ina faɗan jarraba ga jarrabawa da aka yi na haramta karatun boko da aikin gwamnati shi ma tun daga shekara ta 2001 ya fara zuwa 2002 har zuwa 2009 ya ƙazanta, har Allah Ta'ala ya kawo sauƙinsa daga baya.
Allah ta'ala ya ba da cikakken lada. Baya ga wannan, ina faɗan jarrabawa da aka yi tun daga shekara da ɗaya ya fara zuwa 2002 har zuwa 2009 ya ƙazanta, har Allah ta'ala ya kawo sauƙin sa daga baya.
Aka samu sauƙi amma ba ya ƙare ba duka.
Ya aka samu sauƙi amma ba ya ƙare ba.
So waɗannan daga cikin kaɗan daga cikin jarrabawa da muke iya tunawa.
Waɗanda daga cikin kaɗan daga cikin jarrabawa da muke Allah ta'ala ya sa dukkan wannan jarrabawa ya zama kafara ne na zunubai na mutanen garin da duk wanda abun ya shafa da kuma ƙasar gaba ɗaya.
Allah Ta'ala ya sa dukkan wannan jarrabawa ya zama kafara ne na zunubai na mutanen garin da duk wanda abun ya shafa da kuma ƙasar gaba ɗaya. Insha.